Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Halin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, a dangane da yadda mulki yake tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda mai sauraro za mu kawo muku rahotannin kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ku ji yadda talakawa suke fitowa suna ta maganganu a dangane da yanayin mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani, da kuma yadda za ka ji wasu al'amura na ci gaba da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran kai tsaye ne. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda abubuwa suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a dangane da yadda za ka ji mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake ta tafiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka magoya bayansa waɗanda ma ba sa goyon bayansa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna yaba mai a dangane da yadda suke fitowa su bayyana cewa yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma ganin yadda mutane da yawa suke ta bayyana cewa ya kamata a ce duk wani mutum inda yana cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kamata a ce ya fito ya yi wa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani godiya akan yadda yake kula da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka ga wasu cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu a kan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Zan gabatar. Mutane guda tara ne 'yan Nijar ƙudurin doka na shugaban ƙasa Burgediya General Abdurrahman Tchiani ya soma cwaɗa musu hukumcin karɓewa waɗannan mutane guda tara takardun nationalité, wato tabbatattar takarda ta kasancewa ɗan ƙasa, wato a wani ɗaukar mataki na wucin gadi. Jaridar Le Sahel Dimanche ce ta bugo wannan labari a wannan mako, wadda ta sanar cewa su dai waɗannan mutanen guda tara an buga musu wannan hukumci na wucin gadi ne, wato biyo bayan tuhuma ta aikata waɗansu miyagun laifuffuka a cikin wannan ƙasa, wato kama daga tuhumar aikata laifin neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa, laifin aikata ababen kawo wannan ƙasa cikas na neman haddasa dameji, neman haddasa yamuci a cikin ƙasa, da dai sauran waɗansu ababe na aikata laifuffukan ƙulla-ƙulla da waɗansu ƙasashe masu ƙarfi na waje da manufar neman gallazawa wannan ƙasa, da dai sauran irin laifuffuka daban-daban waɗanda ake tuhumar waɗannan mutane da su. Malam, ka nemi jaridar ta Le Sahel Dimanche, za ka samun ƙarin cikakken bayani. Yayin da a wannan lokaci mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni na soma sayan wadatattar cimaka a wannan shekara a cikin wannan ƙasa. Maganar cimaka wadda a yanzu haka manoma a cikin gonakai na wannan ƙasa suna nan, waɗansu sun girbe, waɗansu kuma suna ci gaba da girbar tarin albarkar cimaka wadda Allah ya ba su a wannan shekara. Malam, farashin cimaka fa yana nan a yanzu haka sai faɗuwa yake ta yi. Cimaka ta samu a Nijar arha kacaca, arha ahaha. To bayan hakan ne shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani Ya ba da umarni ga gwamnati domin sayan tarin cimaka har ton 43,000 na cimakar hatsi da kuma wani ƙarin ton 40,000 na cimakar masara, dawa, wake da shinkafa a duk faɗin wannan ƙasa. Jaridar Le Courrier ta ce a maganar da ake damman miliyarorin kuɗaɗe sefa har miliyar 11 ƙasar Nijar ta keɓe don ƙaddamar da wannan muhimmin tsarin sayan cimaka. Damman kuɗaɗe sefa waɗanda a kowace jiha za a keɓe wa kowace jiha nata kaso, a damƙa maƙudan kuɗaɗen ga hannun gwamnonin jihohin wannan ƙasa, su ko gwamnonin su yi kiran sarakunan gargajiya da wakilan ƙungiyoyin fararen hula da duk wani mai ruwa da tsaki masu faɗa a ji domin a tafiyar da wannan tsarin sayan cimakar a kan ƙa'ida kana kuma yadda ya dace, a ƙarƙashin kulawar ministan tattalin harkokin kasuwanci a Nijar da babban daraktan ma'aikatar OPVN. Jarida ta ce malam, kasan ko a kwanukan baya fa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya kuma ba da wani umarnin na a sayo cimakar shinkafa wadatatta wadda za a sayar wa al'ummar wannan ƙasa da rahusa da kuma ma wadda za a bai wa al'ummar ƙasa kyauta ruwan Allah. Ta ce magana da ake fa malam, kuɗi sefa miliyar tana gugan miliyar, sefa miliyar 35 aka keɓe domin sayan wannan cimaka don biyan buƙatun al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ka ji aiki ko? Ka hoji irin da ƙoƙarin da shugaban ƙasa Tchiani ke ta yi malam, ba wasa. Alƙawali ne wanda shugaban ƙasa Tchiani ya ɗauka a wannan dai fanni na tattalin cimaka da wadata a ƙasar nan dai. Shugaba Tchiani ya ɗauki anniya ya kuma ba da izini a gare cewa dai mu ma dai a Nijar mun rabu da bara, mun rabu da roƙo, kullum sai an ce sai wane ya kawo ko sai wane ya bamu. Mun tashi tsaye 'yan Nijar. Jaridar Le Hérisson ta ce kaga ko malam fa a wannan lokacin fa a ƙasar nan fa 'yan siyasa an matsu. An matsu, ta ce ba harka, suna nan fa sauran su o'o daga inuwa ta sahe sai inuwan marece sai dogon tunani na neman sanin makoma. Jaridar ta Le Hérisson har ma wani hoton kwaikwayo ta bugo daidai akan wannan batu. Ga hoton kwaikwayon kaga dai gashi nan kana gani shugaban ƙasa Tchiani ne zaune a saman kujera, a can gefe guda kana gani ga ta can 'yan siyasa ne fa an shigo manyan riguna yadda ka san hankaka ga a can tafa an taho tahe ake fa ana tahe kaya kai yan kashin nan kaya kaya. A gefe guda sai wani ɗan ƙasa ya diba ya ce kai miye wa'ancan mutanen su wane ne? Da sai bishiya cewa da jaridar ta ce kai ko baka gani ba 'yan siyasa ne? Eh, 'yan siyasa ne. Da kai dai daga nan sai ɗaya daga cikin 'yan siyasar guda, mutum guda, da sai ya buɗe baki ya ce mon general, general, mon general, mon general, to mu ya ne za mu yi kakana za a yi da mu? Dada to mu ya ne za mu yi wai kai ka dada kakana ta ce ma ya mi ya kamata mu mi ya kamata mi mon general. Dada sai shugaba Tchiani ya ce musu to ku waɗannan ba ma sallama kai eh? Ga hoton kwaikwayo na jaridar ta Le Hérisson. Ka malam ga da inda aiki ke tafiya nan haka. A makon nan fa kana gani fa ministan harkokin kasuwanci, ministan tattalin masana'antu na ƙasar Nijar fa sai da Asman ya jagoranci wani biki da aka yi na kafa wani sabon kamfanin sarrafa karahunan gina a cikin gundumar Karma. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce sabon kamfani ne ga nan fa kana gani. A wannan makon aka yi bikin aza tubalin farko na soma ayyukan gina kamfanin. Kamfani sabo wanda aka yi lissafin cewa fa zai dinga sarrafa karahuna dai waɗannan fer à béton ton 50,000 zuwa ton 100,000.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a dangane da al'amuran da suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Duba da yadda mutane da yawa suka bayyana cewa ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan duk wani wanda yake so ya ga koma baya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka wasu da yawa su ma suna goyon bayan shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya fita daga hulɗar kowace ƙasa idan ba ta goyon bayan mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, inda a yanzu haka mutane da yawa su ma sun bayyana hakan.
Wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin su ma suna yabawa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yadda yake fita daga hulɗar wasu ƙasashen, sakamakon yadda yake ganin cewa ba su da burin da ya wuce su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta yi ƙasa a kodayaushe. Hakan ne ya sa yake da burin ya fita daga hulɗar kowace ƙasa. A yanzu haka, mai sauraro, kai ma na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya fita daga hulɗar kowanne shugaba a ƙasashensa idan baya goyon bayan Nijar ta ci gaba, kuma ba zai kawo mata ci gaba ba. A yanzu haka me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai a yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha.